Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, mabarkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansodo. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Da shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda Suhaila take yin waya yayin da Uncle Fahad ya shiga har kusan sau uku cikin ɗakin. Da ƙarshe ne dai ya shiga a fusace, ita kuma ganin haka sai ta ƙirƙiri wasu kalaman ƙarya da take furta su kawai don neman ta cusa masa takaici. Har take cewa wani zai nuna wa shi mai amarya ne har da wani riƙo mata hannu a gabana. Wannan karan a fusace kamar yadda na faɗa ya shigo, ya tsaya ƙiƙam a kaina, "Malama, ke fa nake jira, kin wani shanya mutane." Na yi banza da shi tamkar Allah bai yi mutum a wajen ba. Da wani lankwashe murya yana faɗin, "Duk yadda ka ce haka za a yi, suwitina." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba.
Idan ka ji kuke ka sani akwai labari, bayanin gaskiya wanda ba a yin inkari, labarin mai suna ta gaske zan ya tsari, wanda ya sani da ita sani don sawa. Akwai so a cikin zuci wanda ba shi da riba, so wanda ke san wani ba kai dace ba, amma ni soyayyar da na yi ban yi kure ba, na so wadda ta so ni sanda ban yi zato ba.
To madalla, a nan dai ransa ya ɓaci, ya yi ƙoƙarin fusge wayar daga hannunta, yayin da ita kuma ta yi shakulatan ɓangaro da shi, shi ko abin da ta yi masa ya ba shi haushi sosai, a inda a fusace ya kai mata mari. A lokacin ta ga wani haske ya gifta ta tsakankanin idanuwanta. A firgice, na dafe kunci na, na ɗago ina kallonsa, tuna hawaye sun wanke min fuskata. Ganin hakan ya sa jikin shi ya sanyi, a saɓale ya ce, "Share hawayenki maza maza. Ki yi haƙuri, ba zan sake aikata irin wannan laifin ba." Ya shiga share min hawayen da hannunsa. Na yi ƙoƙarin zame kaina daga share min hawayen da yake yi. Ya ce, "A'a, zauna." Shi ma ya zo ya zauna ya tsaya a kusa da ni. Har yake cewa, "Ashe baki huce ba tawan? Ba za ki zama mai saurin yafiya ga wanda ya ɓata miki rai ba? Allah fa yana son mai afuwa da wuri idan an masa laifi. Don haka ni ma don Allah ki yafe min, ki daina fushi da ni." Na yi murmushi na ce, "Ni ba hucewa ba ne ban yi ba, gani ne kawai dai." Sai na ga ya ji daɗi a ransa, ya ce, "Suhaila ba ta da riƙo, ga sanyin hali, ga sauƙin kai. Ya Allah ka mallaka min wannan baiwa taka," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Kana ya dube ni ya ce, "Na gode fa ƙanwata, amma don Allah kar ki kuma yin irin wannan zolayar a gabana. Kin ga yanzu jini na har ya hau, zuciyata kuma har ta buga," ya faɗa cikin zolaya. Na riƙe baki ina dariya, na ce, "Ka rufa min asiri, kar na fuskanci hukunci a gurin Alhaji da Anti Salima. Dan na san Hajiya babu ruwanta a cikin wannan al'amari." Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "Na ji kin yi maganar mutum biyu, su ɗin kike ganin kawai su ne suka damu da ni?" Eh ɗin, kusan haka ne, dan a cikin gidan nan yadda ka zo daga ƙarshe ba wani son ka ake na a zo a gani ba. Shi ma Alhajin dan sunan abbansa ne da kai, ita ko waccan matarka ce, kuma masoyiyarka, kaga ko su ɗin ai na ji tsoron tuhumar su. Ya sunkuyar da kai yana dariya ce, "Lallai yarinyar nan kin ga makwanci na, wata kan ba ma a so na a cikin gidan nan ko? Kin ga kuwa kin yi jam'u domin har da ke kenan."
Dama na jima ina fuskantar hakan daga idanuwanki, kuma gashi yanzu na kuma kama ki da hujjata. Da zumburo baki na ce, ni fa ba haka nake nufi ba, kaga uncle ban da sharri. Ya kyalkyale da dariya ya ce, haba yarinya, gashi yanzu na shigo kina hira da saurayi har da kiransa da suwiti, mai son ki ko? Ya faɗa yana kwatantawa da irin muryar mata. Abin ma ni har dariya ya bani. Na ce masa, haba uncle, wannan wace irin karairaya ce kake yi sai ka ce ɗan 50? Ya ce, ai ni na wuce ɗan 50 ma, sai dai ɗan 80 in dai a kanki ne. Ya ɗan canja fuska sannan ya ce, wai da gaske ne da saurayi kike waya? Na ce, eh mana, ko da wani abu ne, ai na ga na isa zance ko? Abin fa ya fara bashi tsoro ya ɗaka ya ce, haka ne, kin isa munzalin kula namiji da sunan taɗin soyayya, amma ba na fatan haka a zuciyarki, sai dai na san kina faɗin hakan ne kawai don wata manufa taki, amma kuma baki san wani abu ba. A kullum addu'a ta Allah ya nuna min ranar da zan ganki da wani namiji da ba muharraminki ba. Na ce, a dai sassauta min wannan hukuncin, ya yi min tsauri da yawa. Na miƙe ina faɗin, ka ɗau abin wasa ne zan shiga gida, ina da abin da zan yi a ciki. Ya ce, ‘yar aiki kika zama ban sani ba? Na ce, to, me idan mutum ya yi aiki a cikin gidan iyayensa? Ya ce, babu aibu, amma ina son ki koma ki zauna, zan yi wata magana da ki. Ba musu na koma na nemi guri na zauna na ce, ina sauraron ka. Ya tattara duk nutsuwarsa a kaina kana ya fara da cewa, Suhaila, wato yau kusan wata 2 kenan wani abu yake damuna, amma na kasa furta shi. Abin kuma ba wani nauyin faɗa ne da shi ba, a'a dai na rasa ta inda zan dosa ne, abin fa ni na rasa ma yadda zan yi in samu mafita a kansa. Kana ya ɗan yi shiru yana kallo na, ni ma na zuba masa ido ina sauraron na ji abin da zai ci. Ya ɗan yi tsaki kana ya miƙe tsaye ya hau zagaye ɗakin, ina ta bin shi da ido, ya jaji rowar madubi ya zauna, ya ci gaba da kallo na. Ni ma har na ƙagu in ji irin wannan kallon da yake bi na da shi. Suhaila, me alaƙar ki da AMD ne? Daga sama na tsinci maganarsa, na ɗan firgita da tambayar da ya min, dan ni na mance da wannan sunan. Ke nake sauraro, ina son duk abin da zai fito daga bakinki, ki dubi girman Allah ki faɗi gaskiya, dan zan iya ba da shaidar ki akan baki taɓa yi min ƙarya ko yin ƙarya a gabana ba. Shin waye AMD a gurinki? Na tsinci bakina kai tsaye yana furta cewa, yayana ne, ɗan uwana ne, amma ba na jini ba. Masoyina ne, amma ba so irin na aure ba. Ya sadaukar da kanshi don ya faranta wa rayuwata. A da can wasu shekaru da suka wuce, ni ɗin ba wata bace ba, face baiwa. Yaya Abdullahi ya ‘yanta ni, na zama ‘ya tamkar kowa. Ina tsaka da jin daɗi da gatan da yake nuna mini, wata ƙaddara ta gifta tsakaninmu, ƙaddarar da ta haddasa haɗuwarmu da juna, shi kuma ta raba ni da shi. Ina cikin raɗaɗin rashinsa, Allah ya turo min kai a cikin rayuwata don ya goge min gyamban da nake fama da shi. A tarayyarmu da kai ya sanya na mance komai na rayuwata wacce ta wuce. Ka shagaltar da ni da irin kulawarka, ka samo min uwa alhalin ban taso da uwa ba, ka samo min uba wanda da can baya ake kirana da shegiya. Ka haɗa ni da ‘yan uwanka alhalin a da ana kirana da ‘yar tsintuwa marar dangi, mara gata. Ka haɗa ni da danginka suka zama nawa, komai ya wuce a gurina na irin rayuwar da na yi a baya. Ilimin da nake kwaɗayin samu na same shi, duk da wannan jin daɗin da na shige bai sa na mance da yayana ba, yana maƙala a cikin raina. Sai dai ban daina jin raɗaɗin rashin ganinsa a cikin rayuwata ba, kuma na san zai yi matuƙar farin ciki a yanayin da zai ganna a ciki. Tunda na zo Kano, a kullum addu'a ta Allah ya gama ni da yayana, har na fidda ran ganinsa. Kwatsam sai ga mutum mun haɗu da shi a wajen fatinka, haɗuwa kuma ta biya cikin gidansu, wanda ban taɓa kawowa ɗan cikin gidan ba ne. Kuka ya ci ƙarfina, na sunkuyar da kaina ina rera shi. Ya ja wata doguwar kujera, ya yi ajiyar zuciya gami da fesar da wani zazzafan huci, ya ce, kukan ya isa haka Suhaila. Ya faɗi da wata kasalalliyar murya har sai da tsikar jikina ta tashi. Kana ya ci gaba da cewa, ina hana kiwon kuka Suhaila, kukan ba shi da wani amfani a rayuwa. Ya ɗan ja fasali sannan ya ɗora da cewa, Allah ya sani Suhaila zuciyata ta tsinke da ganin juna da kuka yi da yallaɓa AMD. Abin ya jima yana yawo a raina har ya kusa cire min daga rai, sai kuma ga ki kun ci karo da juna da kika gayyace ni gidan su saurayinki. Da fara ko da na ga manyasa gidan, sai na kawo neman AMD kika zo, domin ko na san yana da alaka da wannan gida.
Hakanan zuciyata ta ƙi gaskata hakan, amma tana cike da zargi kala-kala. Ko lokacin da kika fito niyyar neman in shiga gidan, sai na da rashin dacewar hakan. Amma wata zuciya ta kwaɓe ni da na shiga ko don na gaskata abin da nake zargi a kanki. Suhaila, na yarda da ke, na san kuma ba za ki yi min ƙarya ba, amma ina tsoron wani da zai faru a nan gaba. Dan a yarda kike bayanin kusancinki da AMD, shi a gurinsa ya wuce haka. Ya taso ya zube a gabana, game da riƙo dukkanin hannayena, idanuwansa sun yi jajawar alamun ɓacin rai sun samu zama a ciki. Ya ce, Suhaila, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina kuma burin mallakar ki. Ki so ni dan Allah, ki riƙe ni a cikin zuciyarki, ki so ni kamar yanda kike a cikin zuciyata. Dan Allah, kar ki guje ni duk rintsi duk wahala. Ki riƙe amanar zuciyarmu, ni kam ke ce rayuwata, in kika bar ni ban san yadda zan yi ba. Ina son ki, ina son ki riƙe min wani alƙawari guda ɗaya, na zama ni ne mijinki na har abada. Uncle, na karɓi wannan alƙawari naka, muddin ba kai ka ce ba ka yi da ni ba, ni kuma zan zame maka uwar ‘ya'yanka. Amma dan Allah uncle, ka daina irin waɗannan kalaman, sukan firgitar da zuciyata. Me ka wannan maganar na guje ka, in guje ka in je ina, alhalin kai ne garkuwata, ko ka mance ba ni da wani gata sai naka? Ya ce, dole ta sa na faɗar haka Suhaila, ni na san abin da baki sani ba, bana kuma fatan ki sani har abada. Ina neman alfarmarki ki yanke duk wata igiyar zumunci da ke tsakaninki da AMD. Na firgita da jin abin da ya ce, na miƙe zambur. Ba zan iya ba uncle, yaya Abdul ɗan uwana ne, ko da ba na jini ba. Akwai haɗuwar jini, ya yi min abin da ba zan taɓa mancewa da shi a rayuwata ba. Ni ɗin mutum ce marar manta alheri. Ya tashi a fusace, bakinsa na wani kumfa, ya ce da ni, dole ki rabu da shi, ba na son dangantakar ku da shi. Eh, ko da a ce shine numfashinki, tilas ki tsinke shi da rayuwarki. Muddin kina son zaman lafiyar mu ni da ki, sai kin mance da kin taɓa saninsa. Ba zan iya karɓar wannan hukuncin naka ba. Ya yi min tsauri da yawa. Na faɗa bakina na karkarwa. Ka zama mutum mai adalci a rayuwarka mana. Kar ka mance yaya Abdul na fara sani a rayuwata kafin na san ka. Akan me zaka raba ni da shi? Shine tushen farin ciki na. Ka sassauta min, kar ka takura wa zuciyata. Har gobe bana mance alkhairinsa a gare ni. Ai tuni kuka ya ƙwace min. Suhaila, yanzu har da wani da zaki ajiye a cikin zuciyarki bayan ni? Tabbas abin da nake gudu zai iya faruwa da ni Suhaila. Amma kuma ki sani, zan bi duk wata hanya wajen ganin na raba ki da AMD, muddin ina numfashi, babu ki babu shi. Cikin sassarfa na kama rigarsa ta baya ina faɗin, Uncle, ka dawo don Allah, kar ka aikata abin da zai zo ya dame ka a nan gaba. Bai kamata a ce kana irin wannan furucin ga ɗan uwanka musulmi ba. Kar ka yi wa dangantakar mummunar fahimta mana. Ya fizge rigarsa da ƙarfi gami da doka uban tsaki, ya jawo murfin ƙofa zai fita. Suka yi kacibis da Hajiya da ke tsaye ƙiƙam kamar gunki, wadda ta jima da tsayuwa a gurin. Duk wani abu da muka faɗa tana ji. An kule ba Hajiya da kallo cikin firgici, ni kam suman tsaye na a gurin. Ta bi mu da idanu ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce ina son ganin ku, ku same ni a ɗaki. Ta juya kawai ta fice. Na shiga uku. Abin da na ce kenan, nan ɗin ma zan yi sanadiyyar barinsa kenan. Na samu na raɓe, na samu kwanciyar hankali. Ga kuma abin da ke shirin faruwa, na ayyana hakan a cikin raina. Uncle kuwa tuni ya riga ni ficewa daga cikin ɗaki, ni kuma da ƙyar na samu na ja ƙafata na bar ɗakin. Dukkaninmu muka zube a gaban Hajiya, kawunan ma ƙasa muna jiran hukuncin da za ta yi mana. Hajiya ta nisa sannan ta ce, wai shin me ya kawo wannan rikicin Alhaji Ƙarami? Ta mayar da tambayar gurin Uncle, kanshi a sunkuye bakinsa ya yi nauyi. Ta ce, da kai nake magana mana, kai min shiru. Me dalilinka na sa ‘yar mutane kuka eh? Uncle ya ce, Hajiya a yi haƙuri, abin duk bai kai ga haka ba. Na dai tambaye ta ne akan wani da ta sani, shine ita kuma ta girmama abin. Hajiya ta fahimci kawai kame kame yake yi, don haka ta kuma ɗaure fuska ta ce, waye shi ɗin wanda ka tambaye ta har yayi sanadiyar zubar da hawayenta eh? Ya kuma rikirkicewa a karo na biyu. Hajiya, ba wani ba ne ba fa, Abdul ne abokina tun na sakandare. Ai ke ma kin san shi, mataimakin gwamna ne yanzu mana. To shine nake tambayar ta ina ta san shi, shine kawai fa ta sa kuka. Hajiya ta ce, kukan ai ba shi da wahalar yi, dole ta sa maka kuka daga tambaya. Ta dawo da hankalinta gare ni ta ce, Suhaila, buɗe baki ki faɗa min gaskiyar abin, na fahimci shi ba gaskiya a cikin lamarinsa. Na gyara zama, dama lokacin da nake jira kenan, Hajiya ta buƙaci sanin komai daga wajena, ko dan ita ma na yi mata bayani ta fahimtar da ankul. Nan na zage ta na feɗewa Hajiya tarihin rayuwata gabaki ɗaya wacce dai a baya, dan sai ta fi saurin gane waye AMD a gurina. Kana na ɗora mata da abin da ya kawo rikici tsakanina da ankul akan lalle sai mun raba gari da AMD. Abin mamaki, ko da na kai ƙarshe ga batuna, ina ɗagowa na dubi fuskar Hajiya da ankul, sai na ga hawaye suna ta faman tsiyaya. Nan take na ji jikina ya yi matuƙar sanyi, ko da na tuno iya da ‘'yarta Saude, sai na ji ina marmarin ganin su. Hajiya cikin zubar hawaye ta buɗe baki ta kira ni, ta ce, "Zo nan Suhaila, matso jikina. Kai, alhamdulillahi, Allah kai ne abun godiya. Na jima ina wannan tunanin a cikin zuciyata. Ke ma ya ce Suhaila, tabbas ni uwa ce a wajenki." Na tashi na shige jikinta sosai, ina mamakin furucin da take yi. Kar ta ce Hajiya tana son shaida min ita ce mahaifiyata. Ko da na kalli fuskar ankul, cike take da zargin da abin da nake ayyanawa. Ankul ya yi ƙarfin halin magana ya ce, "Suhaila, kina so ki ce min kafin rayuwar gidan Hajiya mai akwai sai da kika yi wacce tafi wannan firgici da wahala? Lallai abokina ya yi jihadi a rayuwarki. Ban ga kuskurenki ba, don kin ba zuciyarki tushen walwala." Hajiya ta amshe da cewa, "Suhaila, ki gode wa Allah, nan ma gidanku ne. Allah ya duba miki da kika tsallake dukkan sharrin talla wanda bai yi sanadiyar gurɓacewar rayuwarki ba, kuma baki faɗa mugun hannu ba. Rayuwa kenan. Ta sallah bata yi wa gawar malam halacci ba. Ni na san ta sallah za ta aikata abin da ya fi haka." Na hangame baki na ce, "Hajiya, kin san iyar da nake nufi ne?" Hajiya ta ɗaga min hannu. "Ajiye wannan tambayar taki Suhaila, da sannu zaki fahimci abin da nake nufi. Yanzu ku tashi ku yi sallah. Bayan mun idar da sallah za mu tattauna akan abin." Tun bayan tashin mu daga gaban Hajiya, na koma ɗaki na nemi nutsuwa ta na rasa. Dama ina fashin sallah, don haka na ɗauro alwala na nemi guri na zabga tagumi. Na sai bata dafa ta ce, "'Yar uwa, lafiya kika zuba uban tagumi haka?" Na juya na dube ta, jikina a sanye. Anti Nabila ta danno kai cikin ɗakin tare da sallama a fatar bakinta ta ce, "Zai wuce tsakaninsu da ankul ɗin nata ne? Ai in dai kika ga Suhaila a wani hali, to fa ita da Ankul Fahad ne." Nusaiba ta yi murmushi tana faɗin, "Anti Nabila, wannan matsalar ta wuce gurin Yaya Fahad, dan duk a yanayin da Suhaila take, nakan fahimci me yake damunta, dan haka ki barin da ita, abin sirri ne ko ‘'yar uwata?" Na kalato wani murmushi na dole na ɗaga mata kai. "Haka ne sista, amma kar ki sa tunanin komai a cikin ranki. Matsala ta ba wata matsala ba ce, da sannu komai zai warware insha Allah." Da sai bata ce, "To ya zan yi na gane matsalar taki ba mai girma ba ce?" Na miƙe tsaye ina dariya. "Zo mu je kicin, cikina ya fara kiran a zubo a zubo." Muka kwashe da dariya har Anti Nabila na taya mu. Can kuwa Hajiya tana saman Alhaji, ta zayyane masa komai dangane da labarin da Suhaila ta bata na rayuwarta a Gombe. Alhaji ya cika da mamaki ƙwarai, cikin jimamin abin ya ce, "Hajiya, wato na so na yi wannan zargin tun farkon ganina da yarinyar nan. A'a, Allah mai iko, kai alhamdulillah. Tabbas na ji daɗin wannan labari. Yanzu abin da za a yi, in kin kammala komai ki haɗa min kan yaran don a warware komai a gabansu." Hajiya ta ce, "Hakan ya yi daidai." Bayan idar da sallah muka ci abinci, sai Hajiya ta ce Alhaji yana son magana da mu. Nan ƙasa ya sauko aka haɗu har da Yaya Umar da Anti Yusra. Alhaji ya fara da yi wa Annabi salati kamar yadda ya saba yi idan zai tara mu. Kana ya yi godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana, ya juyo yana kallo na.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, kafin ya fara cewa komai, za mu ɗisa aya a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asmahu Sadiq Baby Nice, sai kuma Ahmad Tigarzali Yakubu wanda shine shugaban wannan gidan. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.